Kuma tsoma shi a cikin wuta mai tsananin zafi. To amma me yayi? Sai Allah da kansa ya bada amsa ce aka yi Allah ya ɗauki hukunci mai zafi a kansa. Sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azimi wa la yahuddu ala da'amil miskin. Laifinsa biyu ne, bai imani da Allah mai girma ko baya cewa a ciyar da talaka. Wannan shi zai sa Allah ya masa haka. Dan haka Abu Darda'i radiyallahu anhu, sahabin nan na Annabi alaihi salam wa shahuri, sai ya samu ta Ummu Darda'i, ya ce da ita, Ummu Darda'i, tun daga ran da Allah ya halicci jahannama, a wannan rana ya halicci sasari a wutar jahannama, kuma aka sa shi a ziga-zigin jahannama ake hura shi, ana ziga-zigin ne yana ta hura shi, yanzu yana nan ya ɗau zafi mutuƙa. Ya ce wannan sasarin baya shiga wuyan kowa sai mai laifi biyu. In kiyama ta tashi ana shigar da mutane za a dinga rataya musu wannan sasarin, shine silsilatin zar'uha sab'una zira'a. Sai ce da ita, to Allah taimake ni da magani ɗaya, dan ya hore mana mun yi imani da Allah, mun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ɗayan kuma sai mun tashi tsaye wajen ciyar da talaka. In an ki wannan sasarin zai shiga wuyan mutum. To kaga ashe illa ce babba wadda mutanen yau suke ciki, hatta 'ya'yan mutum ce aka yi karyaci da su, ya kayyade iyali, kar ya haihu, kar ya taimaki 'yan uwansa, da ya fara sai a dinga cana ci da kartin banza. Wannan a musulunci babu wannan kalmar mummuna, ba wanda zaka siyar ya zama a banza. Ya ɗaya daga cikin hanyar shiga aljanna ce ba wahala. Sannan wasa ma'i, da kuma shayar da ruwa, a samu ruwa a ba mutum ya sha, ko a gina rijiya, ko a kai famfo, duk wannan hanya ce mai nan da nan a samu lada. Ina jin a wancan na ba mu labarin babban saha wato tabi'in na Abdullahi ibn al-Mubarak radiyallahu anhu, lokacin da wani mutum ya zo ya kawo masa kukan ciwon gwiwa, gwiwarsa tana zubar magunya shekara 5, duk likitan wannan zamanin ba wanda ba a gani ba, an yi duk abin da za a yi taki warkewa. Da ya gaya masa sai ya ce, to ni ba likita bane, amma zan wasafa maka maganin da zaka warke. Sai ce je ka inda talakawa suke, ko inda suke shan wuya, wanda ba yanda za su kai haƙa rijiya a gurin, ka zo ka gaya mu. Ya je haƙa rijiya a gurin, aka samu ruwa, talakawa sai mun na yanzu rijiya ta mu ce, sai mu ɗebi ruwa mu sha, mai wanka, mu zuba a ƙasa. Ana ɗiban gugan farko, daga wannan gugan ba a ƙara ba, kafa ta tsaya, wannan ciwon ya Allah ya tsaye da shi. Sai shayar da ruwa. Sai wani shi kuma a wannan zamanin namu ne, a nan ƙasashen Laraba nan ya gamu da rashin lafiya, shi ma ya tafi ƙasar Turai za a yi masa magani. Da likitan ya je ya gama duba abubuwan gaba ɗaya, sai ce yin maganin yana da haɗari, ba dole ba ne in an yi a samu nasara ya tashi. Na kai koma gida ya je ya shirya duk abin da zai shirya, ya shawara da makusantansa, in su shawara ta yanke a masa zai mar, ko sun gaba za a yi bana jin tsoron haɗarin abin shi kenan. Sai ya dawo. Da ya dawo, kafin su gama shawara sai ya tafi gurin sayan nama, sai ga wata mace tana kallonsa lokacin da sai nama an yanka, an auna, an yi komai, tana ta kallon nama. Sai Allah ya sa ya ankara matan nan naman nan da yake bata sha'awa, sai ya miƙa hannu ya ce ta zo. Sai ya biya mata kuɗin kilo guda, ya ce a yanka mata, sai kuma ya ɗauko kuɗin wata guda, kilo guda guda sau 30, sai ya ba mutum a kan idanta, ya ce kullum ya zo ya dinga yanka miki daga nan zuwa kwana 30. Ya manta ya yi haka, ya koma gida aka yi shawara, aka yanke aje a aikin. Allah ya sa an yi nasara, shi kenan, ba a yi ba ma ba komai dai wasiya warware komai nasa. Yana koma likita duba sai ga ba cutar, ya warke. Ya auna ya auna, sai tuna wannan abin da yawa matan nan, ida'amu da'amun nan, shi Allah ya duba ya warkar da shi. Mafi yawan rashin lafiyar mutum yanzu da ake fama da ita ta jin magani, da mutane za su ɗauki wa'annan hanyoyin za su taimaka likitoci, da an yi maganin sai a warke. Amma mutum yana ji gani zama kankan wura, ba daɗi. Lafiya mu. Wa shukurul ma'arufi, da kuma gode wa kyakkyawan abu. Idan aka yi maka abin arziki to ka gode. Kar mutum ya zama butulu, a yi masa abin arziki ya ƙi gani. Sai ya ce wa in ƙalla, ko da abin ƙanƙani aka yi maka, kar ka manta da shi. Dan ɗan kirki, ɗan arziki baya manta abin alheri in aka masa. Akwai ran da wani mutum a cikin sahabban Annabi alaihi salam ya ga wani abu haka kamar gashin tinkiya a jikin fuskar Annabi alaihi salam, sai ya sa hannu ya cire masa. Sai Annabi alaihi salam ya ji daɗi, ce kai madalla, kai madalla, wani haka kamun? Sai ce jammala kallahu, Allah ya ɗanɗasa ka.
Sai zama tas, ya fi shekara 100 ba haƙori ɗaya da ya fita daga bakinsa, saboda wannan addu'ar da Annabi alaihi salam cire masa gashin tinki yayi ƙwaya ɗaya. Lokacin da aka tsare su alaihi salam a cikin Shibu Abi Talib, suka shekara 3 a Maka ba abinci, abubuwa suka yi wahala. Akwai mutumin Makan da ya dinga tura abinci, sai ya ɗauki raƙumi ya lafta masa abinci ya kora shi ciki. Da sun gani sai a durƙusar da raƙuma a sauke kayan abincin, sai a saki raƙumin ya dawo. Sai Abu Jahal ya ce ba za mu yadda da wannan ba. Sai Abu Sufyan ya ce ka kiyaye mu, duk gabar da muke masa ba za mu bar ɗabi'a arziki ba ta taimakon yan uwa, dole ka bar mu, dole ka bar shi. So ɗabi'a kirki ce. Ya ce bayan da za a yi mu bata. Sai Abu Jahal ya haƙura dole. To da aka je Badar, wannan da ya dinga tura abincin ya ɗaukan sakali ya fita Badar ya yaƙi Annabi alaihi salam. Sai Annabi sai gaya musu ya ce duk wanda i gan shi a Badar kar ya yaƙe shi. Duk inda ya je ya tari musulmi sai ga ya kauce. Duk inda tari suka ce, ya ce yaya? Sai ya ce da mu kan mu yaƙe ka saboda abin da kai lokacin da yake zaune a shi Abi Talib. Shine mutuntaka. Sanin abin da aka yi maka na alheri, karka manta da wannan, ka kyau ka gode akan abin da aka maka. Shi yasa lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha take sha da Annabi alaihi salam, Allah bai musanya maka wacce tafi Aisha Khadija ba, sai ce wallahi Allah bai ba musanya wacce tafi Khadija ba. Saboda ya tuna abin da ta yi masa, ya ce ta goyi da baya na lokacin da kowa ya kware min baya, ta gaskata ni lokacin da kowa ya karyata ni, ta bani abin da Allah ya mallaka mata lokacin da kowa ya hana ni, sannan kuma ‘'ya'yana gaba da ita ta haifar mun su. To da haka ba zan manta da wannan ba. To da haka a musulunci Annabi alaihi ya umarce mu da godewa abin da aka yi maka komun kankantarsa. Kar a yi mutum ringa cewa wannan ma dan yi kaza. To ɗabi'ar yau an ce idan kana neman muƙi da zaka siya da kuɗi shine wanda zaka taimaka. Saboda wa irin ɗabi'a aka zama ake da ita ta wato idan mutum ya yi maka alheri sai zama baka gani. Sai mutum yi wa mutum alheri so 99, ran da izo neman na 100 ɗin, in wanda yake alherin ba shi da shi, to daga ranar zai zo muƙiyinsa. In ya tashi duk inda ya haɗu da mutane sai ya zage shi. Kaga wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen arziki ba, balle kuma ɗabi'ar musulmi. Annabi alaihi salam dan haka umarce mu da gode wa kyakkyawan abu ko mun kankantarsa, wal mukafa'ati alaihi, da kuma sakamako a kai. In an maka abin alheri sai ka saka, ka gode kuma ka saka. Shi yasa Annabi alaihi salam yake cewa la taqiran najaratu li jarati hawa law firsanu shatin. Kada makociya ta raina abin da makociyarta ta yi mata kyauta da shi, ko da kofatan dabbobi ne. Ta ce an yi wa mutum, an yanka dabbobi a gidan mutum, an yanka awaki ko tumaki, an zo an yi babbaka, sai aka ciccire kofatan, aka ciccire gujiyar kafa, sai mutum ya ɗaure wannan kofatan da gujiyar kafar sai ya miƙa. Da ya ɗaure ya miƙa, ya ce a kai gidan wane. Tun a ƙa'idar musulunci sai a karɓa, sai ka gode, haka kawo kyauta ka bayar. Domin inda baya ƙaunar ka kowannen ba zai ba, baya son ma ya ji akwai ka a duniya, balle ya aika maka da wani abu. Wa zuhud min ad-dunya, da gudun duniya. Gudun duniya shi kuma an ce shine ka nemi arziki ta hanyar da Allah ya shar'anta, shine gudun duniya. Duk inda Allah shar'anta abu to ka nemi arziki ta nan. Ko duk lokacin da wata asara ta same ka, zuciyarka ta zama da asara da riba duk ɗaya, ba za ka ji wani abu a ranka ba. To wannan shine gudun duniya. Sannan kuma duk lokacin da mai neman taimako izo da wanda ya kawo maka kyauta, ka ji ɗaya suke a zuciyarka. Idan wannan nema izo, wannan kuma taimako kyauta ya kawo maka, to ka ji su ɗaya. Amma ka ji ka fi son wanda zai kawo maka akan wanda zai ce ka bashi, to akwai son duniya tare da mutum. Mutanen da akwai abin sha'awa tare da su. Ko jiya ina jin tarihin wani mutum da wani zo ya sallama da shi, ya ce ga bukatuna, ya bashi, ya bashi, ya tafi. Sai koma gida dinga rusa kuka. Matarsa ga yana kuka wiwi, ta ce yaya ba ka masa abin da yake so ba, Allah ya hore maka? Ya ce eh, amma takaici na da na bashi har sai da iroke ni, wannan shi sa nake kuka na faɗi. Dama a gurin Allah haka yake. To mutanen yanzu kuma gaskiya sukan kada mutane da yawa. Me ya kada mutane? Suna zubar da mutane da yawa. Da yawa mutum zai zo gurinka, kana ne ka masa alheri, kafin kai sai ma zai tambaye ka, ya cuce ka, ya rage maka alheri gurin Allah.
Amma da ya shiru ka bashi kafin ya taimake ka yafi. Amma mutane suna da gajen haƙuri, wani yana so zai masa abin kafin ya sai ya karya yancinsa, sai ya ce yana son a taimake shi, da ya shiru masa zai. To yanzu mutan da idan mutum ya zo ce a taimake shi, in suka taimaka din sai su dinga kuka domin ya sa su sun faɗi, kimar su ta ragu a gurin Allah subhanahu wataala. An fi so kai wa ɗan uwanka musulmi abu kafin ya tambaye ka, kana fahimtar yana da buƙatar kawai ka masa.
Allah saka da alheri.
Wa imadatul aza an tariqi, da kuma kauda abin da zai cutatar daga kan hanya. Da abin da zai cuci mutane sai ka kauda shi da kan hanya, ka kauda shi, kar ka bar wani abu ya zo ya damu mutane ko cinkushe hanyar. A aina yi shi. Ka kauda shi an ɗariƙar musulmi, daga tafarkin musulmi sai ka kauda wannan. Wa kana ya ƙulu, manzala mai tsira da manci Allah kasance yana ce al'imani bid'un wa sab'una shu'ba. Imani yana da reshe 70 da ɗoriya, shine bid'u ɗoriya, amma dai an bincika an ga tara ne a kai, wato guda 79 ne. Albaihaqi ne ya yi littafi na wato rassan imani din. Shehu Abdullahi ibn Fodi rahimahullah shi mai wannan littafin, shi ma ya yi littafi akan wannan hadisin al-imani bid'un wa sab'una shu'ba, sai da ya fitar da rassan imanin guda 77 ai da tara kai a wani littafi na sai yana kiransa Minanul Mannan, wato baiwar mai baiwa. To a cikin littafin ya faɗi wannan hadisin gaba ɗaya, akan hadisin ya littafin a waƙe ya fitar da wayannan siffofin ko ɗabi'un na imani guda 79. Sai ce adnaha imadatul aza ani ɗariƙi, mafi ƙaranci kau da abin da zai cutatar da mutane daga kan hanya. Wa arfa'uha qawlu la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mafi girma kuma shine faɗan la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine mai daraja ta ɗaya. To a wannan hadisin an nuna mana ayyuka a musulunci suna da aji aji, suna nan daki daki, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Da ya faɗi 70 da ɗoriya, sai ya faɗi wanda yake sama da kowanne a 70 ɗin, sai ya faɗi na ƙarƙashi wanda ya fi kowanne kankanta. Wanda ya fi kowanne shine kalmar la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake mafi kankanta a cikin 70 da ɗoriyan nan shine kauda abin da zai cutatar da mutane daga kan hanya. Kaga ya koya mana akwai tartibi a musulunci, yin abu daki daki. Zaka duk abin da zaka yi wa Allah ka bincika ka ga wanne ya fi so, kai ƙoƙari ka aikata shi domin ka ci ribar rayuwarka. To malamai sun yi ƙoƙarin fidda wannan, tunda faɗa iya shiru alaihi salamu, sai dai bincike a ta ganowa ina reshe yake, ina wani reshen yake, ina wani reshen yake. Kamar yadda Bukhari da Muslim yake ce ana lillahi tis'an wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da suna 99, wanda ya kiyaye ta zai shiga aljanna. Sai ya shiru alaihi salam. To malamai ne suka ta bincike su ce sunansa Allahu, sunansa Ar-Rahmanu, sunansa Ar-Rahimu, sunansa Al-Maliku, sunansa Al-Quddusu. Duk suka ɗan tsinto suka fidda wannan da ake kiransa Asmaul Husna. Ba annabi ne sai lissafa su da kansa haka ba, shi kawai ce Allah yana da suna 99. Kamar nan ya ce akwai imani yana da rasa 70 da ɗoriya, shi ne suka ci gaba da fita. Tun da ya faɗi biyu, ya faɗi na farko, ya faɗi na ƙarshe, sauran na tsakiya malamai suka yi ta ƙoƙarin fidda su. Sai suka ce ai ya ce man kana yuminu billahi wal yawmil sallallahu alaihi wasallama, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ce faɗa alheri ko kai shiru ɗaya ne daga cikin rassan imani. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira girma makocinsa, suka ce reshen imani ne. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim daifa, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira girmama bakonsa. Sai ce alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani, sai ka ce ta ma rashin imani. To da haka irin wa'annan hadisan aka tattara aka fidda guda 79, wanda Shaula ibn Fodi rahimahullah ya waƙe shi ya sa wasu littafin Minan Limanna. Allah ya saka musu da alheri.
Saka da alheri.
Razaqana Allahu al-mauta ala hazal qawl. Allah ya hore mana mutuwa akan wannan maganar, wannan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana arzikin mutuwa a kanta. Wa yassara lana al-amala bi jami'i hadhihi shu'abi.
Allah ya hore mana aiki da dukkan wannan rassan imanin guda 70 da ɗoriya, bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasulihil karim, da alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa wanda yake mai girma. Wa akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam alkarimatu kasiratun, dabi'un manzan Allah mai tsira da mancala masu girman nan kasiratu masu yawa ne. Wa man aradaha, wanda yake nufin samunta, wali kusir muɗala ta kutubil hadisi wasiyari, yawaita lalle littattafan hadisi da sira. Wa fi ma zakarnahu kifayatun, muku abin da muka rere muka ambata ya isa, liman waffaqahu Allahu lil amali biha, ga duk wanda Allah ya hore masa aiki da iya abin da ya faɗa a littafin nan, to wannan ya ishe shi. Ya sarallahu lana zalika, Allah ya hore mana haka, bi mannihi da baiwarsa, wa karmihi da kyautarsa. Alhamdulillahi rabbil alamina, wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan amma bijahihi sallallahu alaihi wasallam indak. Alhamdulillah.